Mu dama abin da muke muke dan abin da ya sa muka shiga siyasa, ba don wani abu muka shiga siyasa ba, mun shiga don mu taimaki junanmu da 'yan uwanmu mata. Ko muna da kishin mu ga an tallafa 'yan uwanmu mata. Shi isa muka shiga, ko suna gurin ko ba sa gurin, kamar yadda suka yadda za su ba mu gudunmawa, mu ma ko muka ɗau wannan ƙadamin, in Allah ya yarda in muka samu abin da za mu yi, za mu ba mata gudunmawa cikin yadda Allah, har ma da sauran wasu mutane. Shi isa muke da Eh, alal misali dai a yanzu dai a kusan abin da muka tsara, muna son mata kamar 1000 ko 2000 za mu musu in Allah ya yarda. Dan akwai wanda ma duk mun ce su zaman su a gida, za mu aika musu domin su amfana. Wasu suna ƙauyuka, wasu suna da girma, tsofaffi ne, iyayenmu ne. Kamar yadda muka sani, mai girma gwamna yana ba mata daraja da iyaye da kuma wasu, sai muka ce su zaman su a cikin gida, za mu aika musu da nasu saƙunan domin samun nasarar da muke samu a gare su.
Hajiya, kasancewa ke shugaban 'yan akwati ko mai leader ta 'yan akwati, SSA ta 'yan akwati. Za a iya cewa al'umma matan jihar Kano ne suka amfana ko 'ya'yan ɗan da ne suka amfana?
To ai ko dubawa aka yi an san mu abin da muka samu muke son mu amfanar da kowa da kowa. Shugabancin mu ba iya mazaɓa yake ba. Local government 44 muke wa shugabanci. Kuma kusan ma kafin mu zo kan mazaɓa sai da muka fara kirawo na ƙauyuka da wasu gurare domin a amfana. Shi shugaba na gari ko ina nasa ne. Ba wai iya na gida ba, na gida kana iya samu kai musu a matsayin zumuncin gida. Amma mutanen da suka baka gudunmawa a waje, ka je ka fitar musu da abubuwa, suka goyon baya suka biyo ka, alhaku ne ka taimake su.
Hajiya, kasance wannan dama kin same ta ne daga
To, ne mai girma gwamna, Balaraban gwamna, jajirtacce ɗan amana, wanda na riga na san waye Abba Kabir Yusuf akan kyautata wa mata da tausayi da son bawa na ƙasa hakki domin cimma nasara. Kuma ina jin daɗin yanda mai girma gwamna yake alfahari da mata domin a tallafa musu. Zuciyata nima akan haka take. Shi isa nake so mata su fahimci wani abu, muna da yawa, muna ina da team team tun kowace local government na mata, tun daga kan chapter har mazaɓu na 'yan akwati, wa'inda daman kuma ba wai tun yanzu muka saba gogewa akan harkar ba, wasu ma da su muke yawon duk wani abu da ake tafiya na siyasa, local government by local government. Sannan kuma cikin ikon Allah akwai wa'inda daman personal muna aiki da su gida-gida domin samun nasarar mai girma gwamna, tun 19 muke wannan aikin da su. To don haka shi isa ni ban manta da su ba, kamar yadda ba su manta da mu ba. Suna nan a cikin zuciyarmu, ko muna nan insha Allah, kamar yadda mai girma gwamna ya ba mu daman mu zai tallafa musu. Abu ɗaya da nake roƙon mai girma gwamna, akwai matan da dole ta ɓangaren mu ake samun tallafin su. Duk abin da mai girma gwamna zai, mun gode, yana taimaka a ci gaba da bawa 'yan dangwale mata na cikin gida da na waje, muna nan, suna nan da yawa.